Kamar dai yadda muka ɗauki batu na cewar za mu ci gaba da kawo muku tarihin jihar Kano ɗaya bayan ɗaya wanda yake zuwa muku, wanda za mu yi ta tayi ne har mu zagaye Kanan, inda kuma za mu shiga gidajen sarauta mu ga yadda aka rinka tarihi a wancan lokacin, mu ga yadda sarakunan suka dinga yin abubuwa wato na gani na faɗa. Sabida haka a wannan lokacin kuma muna wato Ƙofar Kudu. Ƙofar Kudu dai a wancan lokacin wato shekara ta 1466 wato ake gaya mata Ƙofar Kudu. Daga bisani wajen shekara kamar 5 inda wata mata ta zo ta zauna ana ce mata Agundi. Ta samu gefe kusa da wato ƙofar inda ta yi 'yar bukkarta tana da ciki. Bayan wani lokaci inda ta haife wani yaro wanda ta sa masa suna Kokau a wancan lokacin. Shi dai Kokau tun yana ƙarami wato hatsabibi ne har ya samu har ya girma. Da ya girma ya tangare, idan mutum ya zo zai wuce mace ko namiji sai ya ce sai ya bashi abin da yake ɗauke da shi, misali irin su dankali, hatsi da sauransu. Yana yin irin wannan ƙoƙarin don ya ga ya yi wa mutane ƙwace. To Kokau dai mutane abin da ya sa suke gaya masa wato ake gaya wannan ƙofa Ƙofar Ɗan Agundi, ita Agundi ita ce uwarsa, kuma sai ta saka masa Kokau. Kuma a wannan lokacin haka dai aka ringa kokawa da shi akan wannan lamarin. Wasu sai su ce ba za su bi wannan ƙofar ba ta inda Ɗan Agundi yake, wannan banzan yaron wanda yake wa mutane ƙwace. Saboda haka ake gaya Ƙofar Ɗan Agundi. Wannan Ɗan Agundin shi ne dai yake ta wannan harkar bai daina ba. Don haka wataran wasu samari majiya ƙarfi sun biyo wajen ya yi musu inda suka nakaɗa ma uban duka, suka kashe shi, suka yarda gawarsa a gurin. A nan maza da mata wato manya da yara aka rinka murna an kashe Ɗan Agundi wanda ya takura wa mutane. Tun daga wancan lokacin har izuwa yanzu ake gaya wa wannan ƙofar Ƙofar Ɗan Agundi. Wannan shine asalin tarihin Ƙofar Ɗan Agundi. Mu haɗu a kashi na gaba. Fatan alkhairi.